أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. وإن شاء الله yau rana ta 23 ga watan Ramadan, hijira ta 1442, wanda yake daidai da 5 ga watan Mai 2021. Tafsirinmu na Suratul Baqara, yau za mu tashi aya ta 248. Muna nan cikin abin da ya shafi labari ko kuma kissa da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ta Banu Isra'ila bayan Annabi Musa alaihi salam, yayin da suka tsinci kansa a wani yanayi na wahalarwa, wani yanayi na mamaya da kuma afke daga Amalika, suka kuma takura zuwa ga yin yaƙi don fansar kansu da kuma tseratar da 'ya'yansu da zurriyarsu. Amma kuma hakan ba zai faru ba sai sun haɗa kalma, ma'ana an samu haɗin kai da fuskantar juna ƙarƙashin jagora ƙwaya ɗaya. Sakamakon haka ne suka zo gun wani annabi daga annabawan Allah, wanda Allah ta'ala bai ambaci sunansa ba a cikin littafinsa mai girma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ambaci waye wannan annabin ba hadisi ingantacce. Sai suka zo gun wannan annabin dan neman ya roƙan musu Allah dan ya tsayan musu da wani sarki wanda za su yi yaƙi a ƙarƙashin tutarsa. To kuma ya ja hankalinsu akan kaffa wajabta musu yaƙi su kuma kasa. Su kuma sun faɗi cewar ta yaya, sun mayan masa da amsa cewa ta yaya za a wajabta musu yaƙi su ƙi, a halin kuma an fitar da su daga gidajensu tare da 'ya'yansu. Amma duk da haka, sanda aka rubuta musu yaƙin, aka wajabta musu, aka yi musu umarni su yi, sai gashi sun ba da baya, kamar yadda wannan annabi ya ɗarsa a zuciyarsa dama za su yi hakan. Sai 'yan kaɗan daga cikinsu. To kuma su ma kaɗan ɗin sai suka fara magana bayan ya ce Allah ta'ala ya aiko musu wato sarki wanda za su yaƙi a ƙasansa, shine Talut. Suke ganin a nasu nazarin ta yaya shi wannan Talut ɗin zai zama shugaba a kansu, bayan cewar shi ba a ba shi wata kaso na dukiya mai yalwa, sannan kuma su suka fi cancanta da mulki fiye da shi. To a nan dai wannan annabi ya yi musu bayani cewa Allah ne fa ya zaɓe shi, kuma sakamakon zaɓin da Allah ta'ala ya yi masa akwai waɗansu sufofi guda biyu. Allah ta'ala ya ƙare shi da yalwa a cikin iliminsa da lafiyarsa, shi Ɗaluta kenan. Allah ta'ala kuma mai yalwar falala ne kuma masani ne a cikin abin da ya sani, shine waye ahalin wannan jagorancin. A saninsa ya san Ɗaluta ahalin wannan ne. To insha Allah yau za mu tashi aya ta 248, faɗin annabin da ya yi musu cewa kamar da Allah ta'ala ya hakaito, wa qala lahum nabiyuhum inna ayata mulkihi an ya'tiyakum at-tabutu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Na'am. Yayin da waɗannan Banu Isra'ila suka nemi Annabin nan ya gwada musu wata aya, wata alama, wani dalili ko wata hujja da take gwada cewa Allah ta'ala shi ya zaɓi Ɗaluta ya zamo sarki a kansu. Sai annabin, kamar da Allah ya hakaito, wa qala lahum nabiyuhum, bayan sun yi wancan neman sai annabin nasu ya ce musu, inna ayata mulkihi, haƙiƙa alamar mulkinsa, alamar cewa shine mai mulki a kanku kamar yadda kuka nema, ga alamar an yi atiya kuma tabut, akwati, at-tabut ay as-sunduk, akwati za ta zo muku. Wannan akwatin da za ta zo, wato Allah ta'ala ne kamar yadda ya zama a cikinsa akwai wasu alamomi na annabawa. Allah ta'ala kuma ya saukar da shi akan Adam alaihi salam, hakanan kuma ya ci gaba zuwa gare su, wanda kuma a ƙarshe aka samu Amalika. Wannan wasu mutane ne Amalika, suka yi rinjaye akan Banu Isra'il, suka kuma ƙwace wannan akwati ɗin, wannan tabut ɗin suka ƙwace. Sun ƙwace shi daga hannun Bani Isra'il sababin abin da ya afku daga Banu Isra'il na daga saɓon Allah, na daga kuma bayyana na zina a cikinsu, har ya zamana wato suna yin ta, ita wannan alfasha ta neman mata, sukan yi ta a kan tsakiyar hanya ma, ba a ɓoye ba, sun fito sun bayyana ta ƙwararo. Sannan kuma sun kasance wato ita wannan akwatin da ita suke cin nasara akan abokan gabansu. Kuma idan aka je yaƙi, ita akwatin ita suke gabatarwa, su ba wa waɗansu jama'a su riƙe wannan akwatin, su ne za su zama kuma a layin gaba ta rundunar yaƙi. To wannan akwatin za ta zo, wannan akwatin kuma tana ba su nutsuwa, tunda nutsuwar da take ba su kamar wata ayar Allah ce, kamar wani mabuɗi ne a gunsu da Allah ta'ala ya ƙaddara cin nasara tattare da gabatar da wannan akwatin a fagen yaƙi yayin da za su kwama da wata jama'a. To wannan akwatin za ta dawo, za ta zo. Kaga dama ta su ce aka ƙwace. Abin da ya janyo Amalika suka ƙwace ta daga hannunsu, sabo da ya bayyana a tattare da Banu Isra'ila, har suka zama gaba ɗaya la na hauna an munkari, ba ma sa hana sabo, fa'aluhu, sun aikata shi. Saɓon kuma a tsakiyar hanya ma yi ake, kowa in ya gani sai ya kau da kai, ba sa riƙe hannun mai sabo. To da wannan abin yayi yawa, sai Allah ta'ala ya huwace, ya sallaka Amalika a kansu. Wannan Amalika din suka ci su da nasara, kuma suka ƙwace wannan akwatin suka tafi da ita. To yayin da Banu Isra'ila suka tambayi wannan annabi cewa menene alama da za ka gwada mana da za ta bayyana akan cewa Ɗaluta Allah ne ya aiko shi mulki a kanmu, Allah ne ya sanya shi, ya tabbatar da shi, zaɓin Allah ne shi, kamar inna Allah hasdafahu alaikum, wannan al-istifa, wannan aya za ka nuna mana magano cewa istafa'ullahi ne, zaɓin Allah ne a matsayinsa na sarki a kanmu. To sai ce inna ayata mulkihi, haƙiƙa alama ko kuma aya ta mulkinsa akan ku cewar zaɓin Allah ne, an yi atiya kuma tabut, wannan akwatin taku ta da da aka ƙwace za ta zo muku. Idan ta zo muku za ta zo fihi sakinatun, a cikin wannan akwatin akwai nutsuwar zuciya, tuma'aninatul liqulubikum, nutsuwa ce ga zakatanku. To wannan sakina an fassara ta da ma'anoni da dama. Daga cikin abin da aka fassara sakina ɗin, an fassara ta da nutsuwar zuciya kamar yadda zahirin lafazin sakina yake. Sannan kuma aka fassara ta da cewa wata irin yanayin mage ne da ita.
Sannan kuma tana da fuska ƙwaya biyu irin ta mutum, sannan kuma ruhi ce, sannan kuma an fassara ta da wato saɓanin haka. To an mata tafsiri da dama, amma abin da yake mafi kusa da daidai shine tuma'anina, nutsuwa, liqulubikum, ga zukatanku, saboda idan aka buɗe ciki, abin da za ku gaggani a ciki, za ku gagga wasu atharu, wasu alamomi, ragowar kaya na tarihi wanda wasu annabawa suka bari. To idan kuka ga wannan, zai sanya muku ku sami mai a zuciyarku? Nutsuwa. Sai ta zama fihi, a cikin ta, sakinatun. Ko ku a'a, wasu suka fassara fihi ma ai fi itiyanihi, ba fi akwatin ba. Fihi ai fi itiyanihi, wannan hi din sai ta zama ta koma damiri ne da yake komawa kan al-itiyan, zuwan ita akwatin. Sai a ce a cikin zuwan fihi, a cikin zuwanta, sakina, akwai nutsuwa, za ku tabbatar cewa zaɓin Allah ne. Ko kuwa a cikinta ita akwatin, wanda shi ma a cikinta ita akwatin shi ya fi kusa da daidai, akwai sakina daga Ubangijinku. To ita sakina ba a nan ta saba sauka ba, ba a nan kawai Allah ya saba saukar da ita ba. Hadisin Abu Huraira, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah, mutane ba za su haɗu ba a cikin wani ɗaki daga ɗakunan Allah, masallaci kenan, yatluna kitaballahi, suna karanta littafin Allah, wa yatadarasunahu fi ma bainahum, suna kuma yin darasinsa a tsakaninsu, illa nazalat alaihimus sakinatu, har sai nutsuwa ta sauka gare su. Sannan kuma wa ghashiyatuhumur rahama, rahama ta lulluɓe su. Sannan kuma wa haffatuhumul mala'ika, mala'iku sun kewaye su. Wa zakarahumullahu fi man indahu, sai Allah ya ambaci waɗannan mutanen a gurin halittu na almuqarrabuna, makusantan Allah da suke tare da shi, zai ambace su. Kaga nan ma akwai nuzulus sakina. Sannan a Usaid ibn Hudair yana karatun suratul Baqara, yana karatun suratul Baqara da daddare, sai ga wani haske yana saukowa daga sama, yana ta har sallar asuba. Da sallar asuba, bayan sallah, ya je ya samu manzon Allah salawatullahi wa salamuhu alai, ya bashi wannan labarin. Sai manzon Allah ya ce, ai mala'iku ne, da ka ci gaba da karatu da sai sun sauko sun wayi gari a ƙasa, kowa ya zo ya gansu ƙuru-ƙuru, kowa ya zo ya gansu gaba da gaba yadda suke. Haka ya faɗa masa a cikin wannan hadith ɗin. To za su zo fihi sakinatun, a ciki akwai nutsuwa ga zukatanku cikin wannan akwatin, min rabbikum, daga Ubangijinku, wa baqiyatun, akwai kuma sauran abin da ya rage, baqiya, sauran wani abu da ya ragowa, mimma taraka alu Musa, na daga abin da alu Musa suka bari. Wannan an aka ce alu fulan, shi ma yana cikinsu. Alu fulan, iyalan wani, shi ma yana cikinsu. Daga abin da iyalan Musa alaihi salam suka bari, shi ma Musa alaihi salam yana cikin alu Musa. Kamar me? Kamar asa Musa, wannan sandan na Musa alaihi salam, irin raguwarsa. Kamar me? Kamar allon Attaura, irin gutsatsarinsa yana ciki. A cikin akwatin akwai irin ragowa na wa'annan sandan Musa alaihi salam da kuma irin allon Attaura, irin gutsatsarinsa akwai shi. Wa alu Harun, da kuma irin abin da alu Harun suka bari, shi ma alu Harun, Harun alaihi salam annabi ne, shi ma yana cikin alayensa. Ai daga cikin abin da suka bari a cikin wannan, kamar irin su takalmin nan da aka ce wa Annabi Musa, fakhla'ana alaik, cire takalminka, innaka bilwadil muqaddas, kai kana cikin wata ƙasa a tsarkakewa, duwa sunanta duwa. To kamar irin wannan, kamar sandan Musa, kamar rawani na Harun alaihi salam, kamar kuma wato wani gutsire na wannan man, alman wassalwa, wannan man ɗin da aka saukar, alladhi kana yanzilu alaihim, Wanda yake sauka a tare da su a lokacin su, waradadul alwah, da kuma gutsatsarin allan attaura da Musa alaihi salam ya ɗauko. Wasu malaman tafsir sun ce wannan gutsatsarin ya ɗanyi gutsatsari ne a sanda ya mai da shi, ya yar da shi. Wa alqal alwaha wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilai. To wannan yadda shi da yayi da ya dawo, falamma sakata an Musa al-ghadab, sanda kuma fushi sakata ya sauka, yayi shiru, ya lafa ga Musa alaihi salam, akhadha alwaha, sai ya ɗauki Allah. To wannan allan sanda ya jifa da shi, dan gutsatsar gutsatsarin har da shi za a ga dan sauransa a cikin wannan akwatin. Wannan duk alama ce da yake gwada wannan fa akwatin shine. Tahmiluhul mala'ika, wannan a halin sanda zai zo wannan akwatin zai zo, tahmiluhul mala'ika ai halun min fa'ilin ya atikum, hali ne na wannan mai aiki wanda zai zo muku. Mala'iku suna ɗauke da wannan akwatin, ba za su ajiye ta ba har sai a tsakiyar farfajiyar hannun wannan sarki a Talut, a hannunsa za su ajiye ta, ana gani kururu. Mala'iku ne za su ɗauko wannan akwati ɗin. To kaga zuwansu shine wancan hadith na baya wanda aka ambata na cewa da Usaid bin Hudair ya ci gaba da wannan karatun, da mala'iku sun sauka saboda biyo sawun wannan karatun suke, saboda falala ta karatun Alkur'ani, musamman Suratul Baqara. Kuma sai mala'iku sun gansu ne, sai mutane sun gansu ƙururu, kamar yadda ya ce wa Imran bin Husayn, wanda a tawakkalinsa da yake da shi, in yana rashin lafiya baya kiran mai magani, yakan dogara ga Allah a matsayin Allah ta'ala da ya jarrabe shi da wannan cuta din, shi zai warkar da shi. To har wani lokaci baya sakiya, sakiya wacce an fasa ruwa zai fita, sai wannan kumburin ya samu sassauci, zugi ya kau, to baya wannan. To shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dab yake da mala'iku su fara gaisawa da shi, saboda me? Saboda girman tawakkalinsa. Ta wannan tahmiluhul mala'ika, mala'iku dai su suke ɗauke da wannan akwati ɗin, za su zo da a bisa sarautar Talut a kanku, la'ayatan lakum, lallai aya ce gare ku akan mulkinsa, lallai aya ce gare ku da take nuni akan cewa fa shi zaɓin Allah ne akan ku a matsayin sarki. Amma fa in kuntum mu'minin, idan kun kasance masu imani da Allah. To wannan fahamalatul mala'ikatu bainas sama'i wal ard, sai ku mala'iku suka ɗauko wannan akwatin tsakanin sama da ƙasa. Wahum yanzuruna ilaihi, su mutane suna duba zuwa akwatin, amma ba tare da suna ganin maɗaukanta ba, amma suna ganin abar ɗaukowar, suna kallanta. Hatta wada'athu, har sai da mala'iku suka sanya wannan akwatin inda Talut, a gurin Talut. Da suka sanya ta, kaga da wannan fa'aqarru bi mulkihi, sai Banu Isra'ila suka tabbatar da mulkinsa zaɓin Allah ne. Sannan kuma wata sara'u ilal jihad, suka yi rige-rige zuwa jihadi ƙarƙashin tutar Talut. Saboda haka fakhtara min shababihim 70,000, sai ya zaɓa daga matasansu 70,000. Amma Imam Ibn Kathir ya ce wasu kuma sun ce a'a, ya zaɓi 80,000 ne. Sanda aka yi ɓangarewar farko an bar shi da a cikin 80,000, 76,000, kaga kenan da 4,000 kuma ya tafi. Allahu ta'ala a'lam, tunda wannan duka ba nassi ne qat'i na sunnar Annabi ya tabbatar da haka ba, ko ba haka ba? To daga wannan kuma yanzu kenan akwati ta zo ta tabbatar da alama akan cewa shine sarki, kuma yanzu gashi ya fita da mutane ko dai 80,000 ko dai 70,000 ko kuma wani abu wanda ya kama da haka. Yanzu ya tafi tare da su. Kaga da farko ya tafi da su su da yawa. To yanzu kuma ayoyin da za su zo za mu ga a cikin wa'annan dandazon da suka fita tare da shi, Allah ta'ala zai dinga tankaɗewa yana rairayewa, yana tankaɗewa ana ƙara watsar da wasu, ana tankaɗewa ana ƙara watsar da wasu, har ran da za su gamu da wanda za su gabza yaƙi da shi, shine Jalut.
Amma kar mu manta, a cikin wannan waɗanda Dalut ya fita tare da su akwai Annabi Dawud alaihi salam, kafin Allah ta'ala ya bashi annabta. Shi ma matashi ne, saurayi ne, ɗan bana bakwai. Yawa yasluhu lil qital, yana da ahaliya, yana da nagarta, yana da inganci a ce yayi yaƙi har da shi a cikin wannan runduna ɗin da aka fita. To yanzu gashi Ɗaluta ya tabbata, an kuma yadda an bi shi, yanzu zai fita tare da su. Falamma fasala Ɗalutu bil junudi na.
فلما فصل طالوت بالجنود، فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني، فمن شرب منه فليس مني، ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده، فشربوا منه إلا قليلا منهم، فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة، كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله، والله مع الصابرين.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala ya ce falamma fasala Ɗalutu bil junudi, yayin da Ɗalut fasala ya raba, ya wato fitar da, ya ƙetara, ya fita bil junud tare da wannan rundunar yaƙin. To kaga fasala rabewa, ya rabe, ma'ana ya rabe da su daga inda suka tashi zuwa inda suka dosa, shine fasala. Ya rabe da su daga inda suka tashi zuwa inda suka dosa na gabza aran gama da Dalut, sarkin Amalika, zai tafi tare da su. Idan lazim ne akan ce in fasala, ya rabu, ya janye daga zuwa. To yayin da Dalut ya rabe da wannan rundunar tasa, ta yaya ya rabe? Ya janye, ya tafi, ya ƙetare bil junud da wannan rundunar tasa. Daga ina ya rabe da su? Ya rabo da su daga Baitul Maqdis, tunda daga nan suka taso. A lokacin kuma da ya rabe da su, lokaci ne wanda yake mai zafi ƙwarai da gaske, tsananin rana. Sannan kuma ga rundunar ba ta 'yan kasuwa ba ce, ba runduna ce ta 'yan kasuwa ba, runduna ce ta me? Mayaka. Runduna ce ta mayaka. To kaga tunda runduna ce ta mayaka, akwai buƙata a bata tarbiyya askariya, wata tarbiyya ta sojanci ko kuma tarbiyya irin ta mayaka. To yana yin wannan, to ga irin abin da zai fara zuwa, tunda shi mayaki ana buƙatar haƙuri a tare da shi, ana buƙatar tabbata, kar ya gudu ya ba da baya a tare da shi, saboda zai ga abubuwa masu yawa kuma bai san ƙarshen abun ba. Saboda shi idan ya fara da farko, kafin ya fara, matasa suna sha'awarsa kamar wata budurwa da matasa suke kwakkomawa, kowa yana rububinta, haka yaƙi yake. A yayin kuma da ya wato ya zama hamiyal waɗis, guri yayi guri, guri yayi guri, zafi yayi zafi, guri ya cakuɗe, aka ga abubuwan da suka zuba sosai a ƙas, sai kaga kuma ya koma kamar tsohuwa takurarriya wacce ta takwarkwashe, duk jijiya ta tattashi, fatar ta tattare, wanda kowa ka bawa ba zai karɓa ba. Haka kuma yake komawa, kowa kyamarta kuma yake, da kuma ana sha'awarsa, haka yake. To yayin da ya tafi da su, ƙala, sai ya ce inna Allaha mubtalikum, Allah zai jarrabe ku. Yake faɗa wannan rundunar tasa da ya fita da su, Allah zai jarrabe ku. To wannan jarrabar su za a fara akan ya haƙurin su yake, tunda abin da za su tunkara abu ne mai buƙatar haƙuri, to za a jarraba haƙurin su a ga yaya za su gwada haƙurin su, yaya za su bayyanar da haƙurin su a fagen kwami. Da me zai jarrabe su? Bi nahar, da wata ƙorama. Dan me? Dan ya bayyana a gano waye zai bi ta hanyar cin wannan jarrabawar, wane kuma zai faɗi ta hanyar saɓawa, waye zai saɓa ta hanyar saɓa wannan jarrabawar. To wannan sanda aka gamu, al-Imam Ibn Kathir ya ce ita wannan ƙoramar, al-Imam Ibn Kathir ya ambata cewa tana tsakanin Urdun da Filistin, a nan take ƙoramar. A tsakanin Urdun da Filistin akwai sunan da suke faɗa mata, amma a tsakanin nan take. Saboda haka kaga sun rabu da Baitul Maqdis. Falamma fasala Talutu bil junudi, sanda ya rabo da su, ya rabe daga Baitul Maqdis ya doshi can inda za a kwama. To suna cikin tafiya sun zo tsakanin Urdun da Filistin, sai ga wata ƙorama. Sai ce to inna Allah mubtalikum bi naharin, Allah zai jarrabe ku da wata ƙorama ta ruwa. Kaga lokaci lokaci ne mai tsananin rana, lokaci ne mai zafi, ga gurin sahara, akwai buƙatar shan ruwa ko babu? Akwai buƙatar shan ruwa. To amma tunda mayaka ne, za a gwada haƙurinsu ta hanyar kishi a gani. To wannan jarrabawar gashi nan ya ce faman shariba minhu, wanda duk ya sha minhu, abdamir ya'udi ila nahar, yana komawa kan ƙoramar. Wanda duk ya sha minhu daga wannan ƙoramar wanda Allah ya jarrabe ku da ita, duk wanda ya sha, falaisa minni, wannan baya tare da ni, ai baya cikin mabiyana, baya cikin masu yi min biyayya. Saboda haka saɓawarsa za ta zamo mai tsanani. Wa man lam yat'amhu, wanda kuma bai ɗanɗana ya sha ba, ko ɗanɗana bai ba daga wannan ƙorama, fa innahu minni, wannan yana tare da ni, wannan mai biyayya ne gare ni, kuma za a je da shi. Kuma a cikin tankaɗa da rairaya da za a yi, shi ya ci jarabawa, ba za a tankaɗe da shi ba, yana nan kam ya samu sabati. Illa man igtarafa ghurfatan bi yadi, sai dai wanda ya kamfata kamfata ƙwaya ɗaya da hannunsa, ya ɗan jika mai makwarwarsa. Kaga kamfata ɗaya kawai, shi ma wannan ba za a tace da shi ba. To kaga wannan shine jarrabawar. Fasharibu minhu, sai ku suka sha daga wannan ƙoramar, sai suka sha, sanda suka kai ga ita sai suka sha, suka cika sha bi kathara, suka kwankwada sosai. Faktafa biha walam yazid alaiha. To kaga wanda duk ya wadatu bai ƙara daga wannan kwankwada ɗayan ba, shi ma yana tare da ni. Sai ku suka sha, da suka sha suka cika cikinsu, illa qalilan minhum, sai ‘yan kaɗan ne ba su sha sun cika cikinsu ba, suka yi gurfatan wahida, kamfata guda ɗaya, wasu ma ba su sha ba duka. To shi sa al-Imam al-Qurtubi a tafsirinsa na Jami'ul Ahkam sai ya raba mutanen gida uku. Yace a ciki akwai wanda ba su sha ba kwata-kwata saboda tsananin haƙurinsu da imaninsu, su ɗanɗanan ma ba su yi ba. Kaga suna cikin wa man lam yata'amhu fa innahu minni. Kaga lam yata'amhu, basu ma ɗanɗana ba, imaninsu ya kai haka da ƙarfin haƙurinsu da juriya da tabbata. A ciki kuma akwai na biyu wanda sun sha amma kamfata ɗaya da hannu, kaga su ma gwargwadon imaninsu. A ciki kuma akwai na uku wanda suka kwankwada, suka yi moɗa, suka yi mata shurbal him, sha irin na tsohon raƙumi, saboda kishirwar ta takura su, ga sahara, ga kuma ruwan an nuna musu shi na ƙorama garai-garai, ga shi kuma babu ruwa in ba wannan ba, sannan kuma wannan ɗin aka jarrabe su kar su sha, ga kuma kishirwar, ga shi kuma in kai gaba baka san, kaga jarrabawa ce. Sai suka moɗa, sai da suka kwankwada suka cika ciki. Kaga sun kasu gida uku. To wanda duk suka kwankwada ɗin nan, kwankwada na ƙoshi ban da su, kaga an tankaɗe su a nan gurin. Kaga an ƙara samun tankaɗa ta nawa? Ta biyu. Tunda wancan falamma kutiba alaihimul qitalu tawallaw illa qalilan minhum, kaga sun juya baya sai yan kaɗan. To daga yan kaɗan ɗin ne su ma aka nuna musu aya ta mulki, Su ma suka taho su dubunnai. To daga nan ne kuma dubunnan aka ƙara ɗebe, kuma aka tankaɗe, aka rairaye waɗanda suka sha kwankwada daga wannan ƙorama ɗin. To kaga yanzu saura 'yan kaɗan ɗin nan, ko dai wanda bai sha ba ko kuma wanda ya sha amma kan fata ɗaya da hannu, su suka rage yanzu tare da Talut. Saboda haka a wannan 'yan kaɗan ɗin su suka takaita akan kamfata guda ɗaya. An rawaito cewa ita wannan wato kwankwada guda ɗaya ɗin kafathum lishurbihim, da suka yi guda ɗayan suka haƙura, kuma sai ta isar da su ga shan gaba ɗaya ma. Da suka haƙura ɗin, sai kuma tunda ai ta ma ƙishirwa halitta ce, yunwa ma halitta ce, za ka iya kwankwada ka kwankwada, idan Allah bai tafi da ƙishirwar ba kuma ya ƙi ya ɗauke ma ƙishirwa, ko za ka iya cika cika ci, idan Allah bai ɗauke ma yunwa ba kuma tana nan. Zai kuma iya ɗauke wanda ya ci kaɗan yunwa, zai kuma iya ɗauke wanda ya sha kaɗan ƙishirwa, saboda su ma halitta ne daga cikin halittan Allah. To wannan da suka yi kamfata, an rawaito suka sha kaɗan ɗin, sai kuma ta isan musu. Saboda haka bayan sun sha, wadawa bihim, da dabbobinsu, an ce wa kanu 300 wa bida ashara, sun kasance wato guda 300 ne da mara. Wanda su ma akwai ruwayoyi da sukan ce sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sukan zauna suna tattaunawa akan wato yaƙin Badar. Yaƙin Badar da aka yi da ɓangaren rundunar muminai guda 300 ko da 13 ko da 17 ko da 15, 300 dai da mara. To su ma akan ce wanda Ɗaluta ya fita da su, wanda suka tsallake wannan jarabawar kuma sai suka zama su 300 ne da mara. Kaga daga cikin irin dubunnai, irin asali aka ce sun taho da wajen 70,000 ko 80,000, to yanzu duka sun sha da yawa, illa ƙalilan, wanda suka rage kaɗan ɗin su ne 300 da mara, su ne ko dai bai sha ba ko kuma ya yi kamfata ɗaya da hannu. To da suka yi wannan, falon ma jawazahu huwa walladina amanu ma'a. To kaga wannan huwa din shi ake cewa damirul fasl. Wannan damirul fasl yusta'mal ko kuma yustakhdam litta'kid, ana yin amfani da shi don ƙarfafa zance. Falamma jawazahu, wannan hudun kuma ta jikin jawazahu ya'udu ila nahar, yana komawa wannan koramar. Yayin da Ɗaluta jawazahu, ya ƙetare, ya tsallake wannan ƙoramar, huwa shi, kaga ko da ba ambaci shi ba, akwai damirin shi Ɗaluta ɗin a cikin fi'ili mudari'i na jawaza, akwai damir, ad-damir al-mustatir taqdiruhu huwa. Jawaza, ya ƙetare, wane ne shi? Akwai shi ɗin ta ɓuya a ɓoyewa a cikin jawaza, amma sai aka ƙara huwa, aka fito kuma da damir wanda yake na zahiri, wanda yake aka fito da damir wanda yake damir ne al-munfasil. Kaga wannan damirul munfasil, to idan ya zo a irin wannan yanayin bayan akwai mustatir ya bayyana, za a iya ganowa shi din ne, aka ƙara amfani kuma da damir na munfasil kaman huwa, sai mu kira shi damirul fasli, yana fa'idan da ƙarfafa zancen, littaqawiya wa ta'kid, ta'kidul kalam. Falamma jawazahu huwa walladina amanu ma'a, sanda ya ƙetare wannan korama din, shi da wanda suka yi imani tare da shi, su ne waɗanda suka taƙaita akan kamfata ɗaya ko kuma ma ba su sha ba. Da suka ƙetare ƙoramar, ƙalu, sai suka ce, suwaye suka faɗa? Ai waɗanda suka sha ɗin. Sai suka ce, tunda kaga ba su ci jarabawa ba, suka ce la taqata lana al-yawma bi Jaluta wa junudi. Kaga wanda za su yaƙa Jalut, yanzu ga sunan ya zo. Shi kuma wancan Talut shine sarkin, wanda za su yaƙa kuma Jalut. Sai suka ce la taqata lana al-yawma bi Jaluta wa, ai la taqata, la quwwata, ba mu da ƙarfi yau wanda za mu iya tunkarar Jaluta da rundunarsa. Wasu sashen mufassiruna sun ce lima ra'aw min al-udda wa kathratu al-muharibina fi junudi Jalut, abin da suka gani ne na yawan mutanen Jalut da kuma me, da kuma tanadinsu na kayan yaƙi. Da suka ga wannan, nassin Alkur'ani kuma zai faɗa mana ƙwarai kuwa suna da yawa. In muka zo kan min fi'atin qalila ghalabat fi'atan kathira bi idnillah, lalle fi'atan kathira, sun ga yawan su ne Bayan yawansu kuma sun ga yawan tanadin da suka yi na shirin yaƙi, kawai sai suka kada baki suka ce la taqata lana al-yawma bi Jaluta wa junudi, la taqata lana, la quwwata, babu ƙarfi a tare da mu wanda za mu iya tunkarar Jaluta tare da waɗanda suka fito tare da shi na mayaka, ba za mu iya tunkarar su ba. Kaga ai saboda sun sha waccan ƙoraman ne, za a tankaɗe su, ba za su iya ba. To da suka faɗi wannan, wannan shine faɗin waɗanda suka sha. Kaga abin da suka nuna ai ba za su iya yaƙar su ba, abin da suka nuna kuma sun ji tsoro, abin da suka nuna kuma su ba za su ƙetare wannan ƙoramar ba a tafi gurin. Iyaka wanda suka ƙetare, iya wanda suka yi imani ne tare da Ɗaluta. Falan ma jawaza huwa walladina amanu ma'ahu qalu, suwaye suka yi wannan maganar? Wa'yancan da suka sha suka ce la. Kaga idan wanda suka ƙetare, ai wallazina amanu ma'ahu, masu imani ai ba su faɗi wannan ba. To saboda haka sai qala alladhina yazunnuna annahum mulaqullah. Az-zannu huna bi ma'ana al-yaqin. Zannu yazunnun ay yuqinuna ko yastayqinun, yuqinuna ko yastayqinun. Waɗanda suka tabbatar shine yazunnun, kakkace suke tsammani, ba nan ne kawai ba. Allazina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un, alladhina yazunnun. To zannu a nan bi ma'anar yaqin. Qala alladhina yazunnun, waɗannan waɗanda suke da yaqini annahum mulaqullah, za su haɗu da Allah ta'ala ta hanyar zai tashe su, su ne waɗanda suka ƙetare wannan ƙoramar. Sai su kuma suka ce, saboda Allah ta'ala ya jarrabe su kuma sun ci jarabawa, sai suka ce kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idnillah wallahu ma'as sabirin. Wannan shine abinda Allah ta'ala ya hakaito mana sun faɗa. Su waɗanda suka tabbatar, suka sakankance, suke da yaƙini a zuciyarsu cewa za su haɗu da Allah ta'ala a ranar tashi. Wannan kam ɗin khabariya bi ma'ana kathir, wato khabariya mai ba da labari ce, amma tana da ma'anar yawa. Kam tana da ma'anar yawa, kammiya. Suka ce kam min fi'atin, nawa ne da yawa, da yawa, yawa yawa, min fi'a na daga jama'a shine fi'a, ƙalila ‘yan kaɗan, nawa ne aka samu jama'a ‘yan kaɗan, ghalabat fi'atan, kaga nan fi'atan ta zo a maf'ulin bihi, ta rinjayi wata jama'a kathiratan mai yawa bi idnillah, da izinin Allah, ai bi iradatihi, ai da nufin Allah. Kaga su yaƙinin su ga abin da suka ce. Wancan sun ce la taqata lana al-yawma bi Jaluta wa junudi, saboda sun ga yawa, sun ga tanadi. Su kuma sun ga yawan, sun ga tanadin, amma saboda yaƙinin sai suka ce to nawa kuma aka samu, sau nawa aka sami jama'a ƴan kaɗan tarin jayi jama'a mai yawa da izinin Allah. A nan ma abin zai iya faruwa, tunda sau nawa aka yi haka, kaman ba farau ba, an sha ganin haka. Mu ma ɗin mun dogara ga Allah, ba yawan mu ba ne zai ba mu nasara. Nasarar ba tana da rataya da yawan mu ba ne, ba tana ta'allaka da ƙarancin mu ba ne. Ƙarancin mu baya nuna ba za mu samu nasara ba, yawan su su kuma baya nuna za su ci nasara. Nasara a hannun wa take? Allah. Wa man nasru illa min indillah. Nasara a hannun Allah ta'ala take. Iz tastaghithuna rabbakum, yayin da kuke neman agajin Ubangijinku. To kaga haka, ala inna nasarallahi qarib, haka yake. Sannan kuma zaka nasrun minallahi wa fathun qarib, duka nasara daga Allah ta'ala take. To kaga wannan sai suka juyar da lamarin sa zuwa ga Allah, ba su duba zuwa ƙarancin kansu, ba su duba zuwa yawan abokan gaba ba, sannan kuma ba su duba zuwa tanadin su ba dan kaɗan, ba su duba zuwa tanadin abokan gaba mai yawa ba, duk ba su duba ba, sai suka mayar da lamarin zuwa izinin Allah, zuwa iradar Allah. Sannan kuma suka ce mabuɗin cin nasaran shine mai haƙuri, annas sabara ma'an nasar, ko annan nasara ma'as sabari. Haƙuri, duk mai haƙuri yana tare da mai taimakon Allah, yana tare da mai nasarar Allah. Shi yasa suka faɗi abin da zai janyo musu samun nasara, suka ce wallahu ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri cikin basu mai taimako, cikin basu mai nasara. Saboda haka mu yi haƙuri kawai. Idan muka yi haƙuri, Allah yana tare da mu. Duk ƙarancinmu Allah yana tare da mu, zai ba mu nasara akan wayancan duk yawansu.
Shi yasa suka ce wallahu ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri, fi aunihi wa ta'yidihi wa nasrihi, cikin karfafarsu da zai, cikin taimakonsu da zai, cikin kuma mara musu baya da zai akan abokan gabansu. To bayan sun yi wannan, sai kuma mubaraza, fito na fito, a yi gaba da gaba, kowa ya ga wanda zai buga da shi. Walamma barazu.
ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين.
Na'am. Allah subhanahu wataala ya ce walamma barazu li Jaluta wa junudi, yayin da suka bayyana dan yaƙar Jaluta tare da rundunarsa, suka bayyana, aka yi gaba da gaba, aka yi fuska da fuska, wata safu suka yi sawu, kowa ya ga kowa, aka yi gaba da gaba, adadin kowa ya bayyana a idon kowa, ƙarfin kowa na tanadi na zahiri ya bayyana a idon kowa, kowa aka ga ƙarfinsa na zahiri. Sai suka yi sauri, ba su yi komai ba, sai suka yi sauri, suka yi gaggawa, suka juyar da lamarin suka cokam zuwa ga Allah. Sai ba su yi la'akari da asbabul quwwa az-zahira, sababan quwwa, sababan ƙarfi, material power. Wannan material power kamar abin da ya shafi yawan mayaka, material power kamar abin da ya shafi takubba, masuna, kibbau, duk wannan material power. Sai suka kau da kai gabarin wannan, sai suka dubi non-material spiritual power, non-material. Sai suka duba asbabul quwwa ar-ruhiyya, sai suka duba sababan ƙarfi na ruhi ba na zahiri ba. Ga abin suka ce qalu, sai suka ce rabbana. Kaga sun fara da tawassuli farko dai, sun dugunzuma, sannan kuma sun razana, sannan kuma sun yi wuf, sun koma zuwa ga Allah ta'ala. Sai suka fara tawassuli da rububiyar Allah. Qalu, suka ce rabbana. Kaga sun buɗe addu'ar tasu da tawassuli da sunan rabbu. Tawassulin da suka fara, in aka ce rabbu, alkhaliqu, almusawwir, almudabbir, wanda ya halitta, ya mallake ta, yake kuma gudanar da sha'anin halitta, shine rabbu. Kaga sai suka ce rabbana, ya mahaliccinmu, ya mamallakinmu, ya mai juya al'amuranmu gaba ɗaya na rayuwa, afrigh, ka kwarara mana. Afrik ai usbub, sabba ya subbu, sabba, ka kwafa mana, ka kwarara mana. Idan aka ce sabbal ma, ya kwarara. Idan aka ce a ya subbu, yana kwararawa. To Allah, ka kwararo alaina a kanmu sabbaran, haƙuri. Afrik alaina sabbaran, Allah ka kwarara mana wani irin haƙuri wanda yake daga gurin ka, wani irin haƙuri wanda daga gurin ka ne. Kaga ɗaya. Wa thabbit aqdamana, ka tabbatar da digadiganmu idan mun haɗu da wayannan abokan gaban. Wato ta hanyar me? Ta hanyar ƙarfafa zukatanmu akan jihadi. Wansurna, ka taimake mu, alal qaubil kafirin, akan mutane waɗanda suke kafirai, waɗanda suka kafircewa Allah ta'ala, suka kafircewa manzannai waɗanda Allah ta'ala ya aiko, suka kafircewa littattafan da Allah ta'ala ya saukar. Ka taimake mu akan su. To yanzu idan ka duba bayan tawassuli da rabbana, kaga farko me suka fara tambaya? Haƙuri. Saboda haƙuri shi zai janyo maka tabbata. Bayan haƙuri sai suka tambayi abu na biyu wanda yake samuwa sakamakon haƙuri, shine thabat, as-sabat. Kaga as-sabat min mazahiris sabar, mazahar ne, mazahar min mazahiris sabar. Shi tabbata alama ce na cewa mai tabbata Alama ce na cewa yana da me? In mutum ya tabbata, alama ce cewa yana da me? Haƙuri. Saboda haka kaga sai suka fara roƙon haƙuri. Bayan haƙuri sai suka tambayi kuma abin da sakamakon haƙuri yake afkuwa, shine sabati. Shi kuma idan ka ga mai sabati, to alama ce na cewa akwai haƙuri tare da shi. To sannan wanda ya yi haƙuri ya samu tabbata, ƙarshe me yake samu? Nasara. Sai suka ce wansurna alal qaumil kafirin. Kaga abun guda uku: as-sabru thumma thabat. In aka samu haƙuri, alamar an samu haƙuri sai a samu thabati. In aka samu thabati kuma, samarat, ‘ya'yan itatuwar haƙuri da thabati shine a tsinki nasara. Wansurna alal qaumil kafirin. Da suka yi wannan addu'ar, Allah ta'ala ya amsa. Allah ta'ala ya amsa. Fa hazamuhum, sai suka rusa su. Ma'ana wannan hum ɗin damir ne wanda yake komawa kan a Jalut da junudu da mabiyansa. Wannan kuma hazamu, wawul jama'a, hazamu, wannan wawul jama'a ɗin shi kuma jama'a ce, yana damir ne na jama'ar mai Dalut da rundunarsa. Kaga hazamu, sun rusa. Suwaye suka rusa? Da wannan Dalut da rundunarsa. Hum, su aka rusa. Suwa aka rusa? Jalut da rundunarsa. Saboda haka kenan a cikin hazamu, wannan wawul jama'a, jama'a ce ta Dalut da rundunarsa. Hum ɗin kuma waɗanda aka rusa, wanda aikin ya faɗa kansa. Kaga wannan fa hazamu hum, wannan hum ɗin fi mahalli nasbi maf'ulin bihi, ko ba haka ba? Fi mahalli nasbi maf'ulin bihi. Maf'ulin bihi ɗin nan wanda aikin ya faɗa kansu, aikin karyawar, aikin rusawar kansu ya faɗa. Su waye? Su ne Jalut da kuma junudu. Wanda yake kuma fa'il ɗin, wannan wawul jama'a shine fa'il ɗin, shi yayi aikin karyawar. Jama'a ne suka yi aikin karyawar. Su wane ne? Shine Dalut tare da rundunarsa. Saboda haka sai suka karya su, suka rusa su bi iznillah, da izini na Allah ta'ala, ai bi iradatihi, ai da nufi na Allah ta'ala. To a sanda suka rusa su, wa qatala Daudu Jaluta. To wannan Dawud annabi al-mashhur, shine annabi wanda yake mashhuri. Sannan kuma kaga Dawud shine mahaifin Sulaiman, ko ba haka ba? Sulaimanu shi ɗan Dawud ne. Sannan kuma wannan Dawud ɗin, Allah ta'ala ya bashi sarauta, Allah ta'ala ya bashi annabta. Sannan shi kuma ɗansa Sulaiman, Allah ya bashi sarauta, Allah ya bashi annabta, kuma Allah ya bashi wata fahimta ta musamman. Faɗin Allah ta'ala, fa fahamna ha Sulaiman, abin da ya shafi alqada, hukunci, wanda ya shafi a kotu, fasl al-khitab. Dawud alaihi salam yana da fasl al-khitab, rabe magana daki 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 daki, sannan kuma yana da sauti. Shi yasa ya zama a ranar alkiyama makaranta alkur'ani za su karanta shi kamar mazamir Dawud. Yana da sauti sosai gurin karatu, yana da murya wacce take shauƙantar da mai ji, yana da murya wacce in ka ji za ka so ka ƙara ji, yana da zance daki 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 daki, ba gura gura, daki daki, faslal kitab, har sai ka gane. To amma duk daki ɗakin sa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wato sanya zance daki daki fiye da Dawud alaihi salam, ya sha kansa a wannan. To da Dawud ya kashe Jalut, to ya kasance kuma shi Jalut ɗin jabbaran aziman kabiral jismi jiddan, jabberi ne, yana da jin kai, jabberi kenan, yana da jin kai da jin isa, sannan kuma yana da girman jiki. In aka ce girman jiki, tsawo da kauri, giant ne, wanda in ka gan shi dai za ka ga lallai akwai alamar a yaƙi zai taɓuka abu mai yawa. In ka gan shi yana da alamar ƙarfi haka, ƙira ta ƙarfi. To sanda Dawud ya kashe shi, wa atahu, Allah ta'ala sai ya bashi. Wa ya bawa? Abdamir ya udi ila Dawuda. Damir wa atahu, Allah ya bashi. Wa ya bawa? Dawud ya bawa. Wa atahu Allahul mulka, Allah sai ya bai Dawud mulki akan Bani Isra'il.
Kaga yanzu mulkin wa aka karɓa aka bashi? Mulkin Talut. Wannan mulkin na Talut sai Allah ya karɓa ya bawa Dawud. Shine wa atahu Allahul mulka. Allah sai ya bai Dawud yanzu kuma mulkin. Bayan ya bashi mulki, wal hikmata, Allah kuma sai ya bashi annabta. Ita ce al hikma a nan gurin. Allah ta'ala sai ya bashi mulki, sai ya bashi annabta, annabuwa. Bayan me? Ba'da mautu Shamwil, bayan mutuwar Shamwil, idan shine annabin da suka zo gurinsa. Alam tara ila al-mala'i min bani Isra'il min ba'di Musa idh qalu li nabiyyin lahu. Idan shine nabiyyin lahu, shi Shamwil ɗin, to Allah ta'ala kuma sai ya bai Dawud annabta bayan wato a Shamwil, kamar yadda ya bashi mulki bayan Talut. To sannan kuma Talut, ba da mutu Shamwil wa Talut, bayan mutuwar Shamwil da mutuwar Talut, su bisa haɗu ba, bisa haɗu ba. Walam yajtami'a li ahadin qablahu, bisa haɗu da wani kafin sa ba. Wa bi ijtima'ihima, wannan abun guda biyu, walam yajtama'a li ahadin qablahu, bisa haɗu ga wani mutum ɗaya kafin Dawud ba. Me mulki da me? Da annabta. Shine abin da ake nufi a ba'da mautu Shamwil wa Talut, bayan mutuwar Shamwil da Talut, Allah ya bashi annabta ta Shamwil, ya bashi kuma a kamar yadda ya bai Shamwil, sannan kuma ya bashi mulki kamar yadda ya baiwa Talut. Kaga su sanda suna raye, Shamwil annabin, Talut sarkin. Kaga sarki daban, annabin daban, sanda suna raye da Shamwil da Talut. To da suka bar duniya, sai aka haɗe wa Dawud ƙwaya biyu, kamar yadda aka bai Shamwil nubuwa, aka bai Dawud nubuwa, kamar yadda aka bai Talut sarauta, aka kuma ƙara bai Dawud sarauta. Kaga sai zama nabiyun malikun. Shi kuma wancan ga malik ɗin daban, ga kuma. To kuma hakan baya gwada ma a cewar Allah ba zai bawa Dawud annabta tare da wani annabin ba. Hakan ya juz, yana halatta, tunda akan samu annabawa a lokaci ɗaya, a zamani ɗaya, a gari ɗaya, su da yawa akan samu, ana samun wannan. Innal ladina yakfuruna billahi yakfuruna, sannan kuma wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi al-haqq, bighairi haqqin, wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nas fabashshirhum bi'adhabin alim. To kaga wannan nabiyyin, kashe annabawa, malamai da yawa sun kawo a rana ɗaya Banu Isra'ila sun kashe annabi da yawa, kuma annabawan zamanin suna nan barjak. To wannan da Allah ta'ala ya bawa Dawud, walam yajtama, bisa haɗu ba, li ahadin, ga wani, a ce ga sarauta ga annabta, qablahu, kafin Dawud. Wa bi ijtima'ihima, gun haɗuwarsu da sarauta da mulkin, fi Dawud, a cikin Dawud, wa ba'dahu, sai kuma aka ƙara ba da sarauta da mulki fi ibnihi Sulaiman, a cikin ɗansa Sulaiman bin Dawud aka bashi. Ijtama'at kalimatu bani Isra'il, a nan ne fa sawun bani Isra'il, haɗin kansu, kalmarsu suka haɗu, suke magana da murya ƙwaya ɗaya. Sannan kuma wannan haɗin kan shine babban cin nasara. Fakana, sai ya kasance ahaduhuma, zamanin Dawud da zamanin Sulaiman a cikin Banu Isra'il, wannan zamanin shi ake cewa zamanin zinare. Idan aka ce wannan zamanin golden period, al'ahadu zahabi, to wannan ahad ɗin a libani Isra'il fi tarihiha, a cikin tarihinsu, kasadar al'awwal fil Islam, sai ya zama kamar yadda wato zamanin farko yake a musulunci, sanda musulunci yake ta yaɗuwa, ake ta buɗe-buɗe a farko-farkon musulunci, to su ma sai ya zama musu kamar irin wannan zamanin. Alladhi ja'ala, wanda ya sanya imamata shu'un ad-dunyawiyya tabi'a li imamati as-sala, sai ya samu wato shugabanci na sha'anoni gaba ɗaya na adduniyawiyya, na duniya, yana bin shugabanci ne na sallah. A farkon musulunci haka ne. A farkon musulunci sanda yake ta yaɗuwa, sai kaga lallai duk wani shugaba na duniya yana bin shugaba mai sallah ne. A wannan lokacin an karya Farisa.
A wannan lokacin an buɗe Farisa, an buɗe wani ɓangare na me? Na Rum. To kaga da ba su ne Imperatoriya Rumiya da Imperatoriya Farisiya ba, su ne veto powers. To an kakkama su tunda aka buɗe kuma Farisa, sannan kuma Rum, har ya zamana musulmai za su gabza da Rum, Rum su ji tsoro su janye. Kaga an kama duniya a lokacin. To sai ya zama ana ce wannan golden period, kamar da za ce al'ahadu zahabi. To al'ahadu zahabi, su ma Banu Isra'ila sun fuskanci irin wannan lokacin futuhat din, lokacin buɗe-buɗe, sun kada Amalika, sun mamaye su, sannan kuma mutane fuskarsu ta juyo zuwa ga Banu Isra'il a lokacin Dawud alaihi salam a matsayin annabi kuma sarki, da ɗansa Sulaiman kuma a matsayin annabi shi ma sarki. An sami wahadatul sufu, an samu wahadatul kalima, kalmar su ta haɗu, an samu haɗin kai. Kaga ba zancen wancan gidan su ce ba mu yarda sarki ya fito ba, wancan su ma su ce ba mu yarda sarki ya fito ba. To kaga wannan shine tushen rarraba, kuma wannan shine asalin rauni, kuma wannan shine yake ba da ƙofa ga waɗansu jama'a daban su zo su mamaye al'ummar da ba su da jagoranci, ba su da kalma ɗaya, ba su da haɗin kai, ba za su iya tunkarar maƙiyi ba. To sannan bayan wannan sai Allah ta'ala ya ce wa allamahu, kuma ya sanar da Dawud alaihi salam, ai allama Allahu Dawuda, Allah ya sanar da Dawud mimma ya sha, daga abin da ya so. Kamar me? Ka san'atud duru, kaman aika kera irin rigunan yaƙi, ad-duru. Dawud alaihi salam ya kware gurin kera me? Kera rigar yaƙi, yakan sarrafa ƙarfe yadda ya so. Har Ibnu Taymiyya yana cewa ulina lijaddi al-fiqhu kama ulina li Daud al-hadidu. Kakana, inji Ibnu Taymiyya, an tausasa masa fiqhu, yana fitar da al-masailul fiqhiyya filla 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 filla. An tausasa masa fiqhu kamar yadda aka tausasawa Dawud ƙarfe, yadda Dawud yake dukan ƙarfe ya sassarrafa shi abin da yake so, ya yi kere-kere, haka aka tausasa kakana fiqhu. To kaga wannan Allah ta'ala ce wa alanna lahul hadida, wa alanna lahul hadid. Dawud alaihi salam mun tausasa masa ƙarfe, zai narka shi a wuta, zai buge shi da guduma, zai yi abin da yake so. Saboda me? Allah ya tausasa masa shi, zai narkar da shi abin da yake so. To sai Allah ta'ala ya sanar da Dawud daga abin da Allah ta'ala ya so ya sanar da shi, kaman aikata rigunan yaƙi, sannan kuma da mantiqa tsayar, har ya zama Dawud alaihi salam ma yakan ji irin zantuka na tsuntsaye, kamar yadda ɗansa Sulaimanu ma ya zo ya ji wannan mantiqa tsayar, yakan gane me suke cewa. To sannan bayan wannan Allah ta'ala ya biyi kissar da a walaula daf'ullahi nasa. To za mu tsaya nan, duk da tana da alaka, amma sai mu tsaya nan ma haɗe da karatun gaba idan Allah ta'ala ya nuna mana gobe da rai da lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.